To, kin danna? Kar ki manta ba danna subscribe. Kin danna subscribe? Danna ƙararrawa. Ya liking kenan. In kika yi shi kenan sai mu je. Yawa mu tafi.
Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na shida. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam da alinsa sahabbansa da wanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗanin Zuciya Biyu, littafi na shida. A littafin da ya gabata, littafi na biyar, mun dakata ne daidai inda a Ummi ba sai kun je ba, jikin nata fa da sauƙi, ba wani rashin lafiya ba ne dama, kawai iskancin Hafsi ne. Ni ma ta ɗaga min hankali, ciwon kai ne fa kawai fa yake damunta, kuma fa ba wani sosai yake mata ciwon ba. Su ma suna gida an sallame ta. Tare muka dawo na yo gida, su kuma suka wuce can. Ta ƙarasa magana tana kallon idon ummin nata. Ita ko ummi cewa ta yi, ai to shikenan, Allah ya bata lafiya, tashi ki shiga falo ki gyara mishi, sannan kuma ki ɗaura girki domin mun makara. Da to, Suhaima ta amsa, sannan ta tashi ta shige tana sauƙi ajiyar zuciya, ta tsallake rijiya ta baya. A littafin da ya gabata ma saurare auren ne muka dakata kamar yadda na sanar da ku. To yanzu kuma sai mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Shi kuwa Isha gida ya shige, tun daga bakin gate ma'aikatan gidan suke gaishe shi, amma tsabar wulakanci da miskilanci irin na Isha ko kallon su ma bai yi ba, bare ma su saka ran ma zai amsa musu, domin dai kuwa shi gani yake ma ya fi ƙarfin amsa gaisuwar su a matsayin su na talakawa ma'aikata da suke aiki a ƙarƙashin su. Babban falon gidan ya wuce, yana shiga da shi ya fara cin karo yana zaune hakince a falon kusa da Granny, sai zance suke zubawa. Wani irin mugun kallo Isha ya jefa masa. Karab kuwa sai a idon Granny, har ta yunkura ma za ta tashi ta yi magana. Muawiya ya yi sauri riƙe hannunta yana girgiza mata kai alaman ta bari kawai. Komawa ta yi ta zauna tana hararar Ishak, shi ma hararan ya jefa mata sannan ya shige. Daɗi da ke zaune gefen shi Ishak ya nuna ya nufa. Ya zauna kusa da shi tare da cewa, "Daɗi, yau baka da ofis ne na ganka zaune a gida?" Murmushi daɗin ya ce, "Yau ina hutawa ne Ishak, hayaniyar jama'a ya fara isa ta sosai, na gaji. Baka ga Mu'awiya ba ne Ishak?" Daɗi ya jefa masa tambaya. Tabe bakinsa ya ce, "Na gan shi Daɗi, mun gaisa ai ɗazun, ɗazun muka rabu." Yana faɗa wa Daɗi haka ya tashi ya wara sama da sauri-sauri domin dai kuwa baya son doguwar magana. Momi murmushi kawai ta yi domin dai kuwa ta san rashin jituwar da ke tsakanin nasu. Wai kuma haka ‘yan uwa suke. Shi Mu'awiya ɗan yayan Daɗi ne, uwa ɗaya uba ɗaya. Sai dai su Mu'awiya ba sa zaune a family house. An yi musu gidansu, gininsu a wajen Girani ne. Ya yi nashi ginin a waje. Girani ne ta ce, "Sarkin baƙin hali ba? Ina kuwa zai gansa, shi kullum fa yana ganin kowa fa bai da mutunci wallahi, wallahi Bello idan ma har ma baka tashi ka tsaya akan wannan ɗan iskan naka ba, to kuma wallahi ba zai zumunci da ƴan uwansa ba. Ai yaro mai faɗin ran tsiya, mai ɗaukan kanshi kamar wani abu, shi ba kowa ba, amma yaron nan ya ɗauki girman kai ya ɗaura ma kansa, wallahi ka ɗauki mataki akan yaron nan." Murmushi Daɗi yayi kafin ya ce, "Hajiya, kin san halin jikan naki, kuma fa kin san ina iya bakin ƙoƙarina domin dai ganin ya sauya, kuma insha Allah ina saka ran ma cewa zai sauya da yardan Allah." Giran ta ce kawai. Shi kuma Mu'awiya murmushi kawai yayi shi kaɗai, ya san mugun kullin da yake kullawa Ishak. Tashi yayi tare da musu sallama ya tafi abun shi. Yau ta kama Laraba, misalin ƙarfe 10 na safe muka fito domin dai mu halarci wajen tantancewar da wuri. A daidai bakin hanya muka samu a daidaita muka hau ni da Fatima. Cikin zuciyarmu addu'a muke Allah Ubangiji ya sa daga cikinmu waɗanda za su samu aikin nan muna daga ciki. Da wannan tunanin ne muka isa inda kawo Umar ya mana kwatancin. Kuɗin mai a daidaita muka bashi, sannan na ɗaga kaina na kalli saman kamfani ɗin. Da manyan baƙaƙe ne na ga an yi rubutu Ishak Bello Muhammad Art Company. Ina gama karanta sunan na ji ƙirjina ya buga da ƙarfi, take na ji wani irin tsinkewar zuciya ta zo gare ni. Saurin dafe ƙirjina ne ina ambaton hasbunallahu wa ni'mal wakil. Duk wani hali da nake ciki san ma Fatima bata ma san na shige shi ba. Da wannan tsinkewar zuciya na isa cikin kamfani, kuma still dai har yanzu zuciya ta bata Bata daina bugawa ba. A zuciyana na furta cewa me ke shirin faruwa da ni? Mun jima zaune cikin kamfanin muna jiran, yayin da mutane sai tururuwa suke, kowa yana fatar ya kasance daga cikin waɗanda za su samu aiki a wannan kamfani. Yau ma dai fuskar tamu rufe take da niƙab. Muna nan zaune har ƙarfe 11:30, kawo Umar ne ma da wani mutumi suka fito suna ba mu haƙurin zaman jira da muka yi. Suka ce suna jiran mai kamfanin ne ya zo kafin nan a fara aikin. Sannan ma suka tabbatar mana da cewa yana shigowa kowa ya tashi ya tsaya, domin dai kuwa wannan dokarsa ce. In dai ya shigo to dole ne kowa ya miƙe tsaya ya kai gaisuwarsa a gare shi. Ba za mu kuma zauna ba har sai ya shige. Tabe bakina na yi cikin zuciyata nake cewa ku ji wata gadarar banza. Muna nan zaune ya shigo tare da wasu mutane guda biyu suna take masa baya. Dago kaina ne karab kuwa na gan shi, wanda shi san ma bai ganni ba. Kasancewar ma yana waya, hankalinsa ya tafi ga wayar da yake yi ne. Wani irin tsinkewa zuciyata ta yi tare da cewa kadda a ce shi ne mai wannan kamfanin. Tashi kowa ya tsaye, amma ni na ki tashi, domin dai kuwa gani nake hakan ma ba bai da wani amfani. Na tashi na tsaya wa ɗan adam ɗan uwana. Har zai ma wuce yana ɗaga musu hannu, sai kuma na ga ya dawo baya yana ƙara min kallo, alamar yana tunanin kamar ya gane ni. Mai da dubansa wajen Hassan Ishaq ya yi tare da cewa, "Duba nan ka gani Hassan, wannan ba wannan mara kunyar yarinyar ba ce wacce ta mana rashin hankali a gidan man Sadi Sidi?" Hassan mai da kallonsa ya yi wajenmu yana ƙare min kallo, kafin nan ya dawo da kallonsa wajen Ishaq ya ce, "Tabbas ita ce, domin dai kuwa ga nan ma idanuwanta, oh ikon Allah, ita kuma a kullum fuskarta tana nan rufe kenan kirib kamar munafuka, lallai anya kuwa." Murmushi kawai Ishaq ɗin yayi tare da girgiza kansa ya furta, "Lallai yarinyar nan ta min mugun raini wallahi. Tana kallo na na shigo kowa ya tashi ita ta ki tashi. Wai ma tukunna ma uban ma me ya kawo ta ma ma'aikatar nan? Ko dai nan ɗin ma ta zo ne ma ta gwada min ma ita ɗin mai ɗanyen kai ce. Lallai kuwa yau zan gwada mata yadda ake ɗanyen kai, tunda dai har ma kina da izar ma shigowa sansani na." Sauri riƙo hannuwansa Hassan ɗin yayi tare da sassauta murya ya ce, "Kar ka yi haka sa. Dama ce fa ta zo hannunka. Mun jima muna neman yarinyar nan ba mu same ta ba, sai yau Allah ya kawo mana ita har inda muke. Sa, kar ka manta da cewa fa ma'aikata za a ɗauka yau. Tantancewa fa ake, babu mamaki ma tana ɗaya daga cikin ma waɗanda suke neman aiki a cikin wannan kamfanin. Don haka mu bi abun da a sannu, kar ka ce komai. Mu shige kawai dai, zan dawo na bincika me ya kawo ta ma wannan kamfanin, domin tabbatar da cewa in har aiki ta zo nema shikenan." Bai ƙara cewa komai bai saka kai ya wuce ofis ɗinsa. Duk tsayuwar da suka yi idanuwa na yana kansu, sai dai fa bana jin ma me suke cewa, kasancewar tsakaninmu da su da akwai 'yar tazara kaɗan. Tashi ne ya tsaye tare da cewa, "Fatima, ni kan ma zan tafi gida. Fatima, ba zan ma iya neman aiki a wannan kamfanin ba, domin dai ko ba zan iya aiki a ƙarƙashin wannan mutumin ba. Kawai dai ni na tafi gida, domin dai ko ba zan ma iya jure wulaƙancinsa ba." Cikin mamaki Fatima ta miƙe tsaye tare da cewa, "What? Kina da hankali kuwa Rashida? Kin ma fasa neman aiki saboda ma wani mutumin wanda ma idan ta ɗauro ma shi ma ya ma manta da ke kwata-kwata ma a cikin wannan duniyar. Kar ki ma manta cewa akwai fa waɗanda suke neman dama irin wannan da yawa amma ba samu ba. Shine ke kin samu zaki wasa da damar ki? Kar ki manta cewa iyayenki da ƙannenki suna buƙatar taimakon wani. Me yasa ke kin samu dama ba za ki tsaya ki amfani da ita ba wajen taimakon iyayenki da 'yan uwanki? Ina tausayawa mahaifinki da kika ce ma kina yi. Ina ma tausayin mahaifinki da kika ce kina yi? Duk kin ma manta da su saboda wani mutum kawai? Kin ga Rashida, ki manta da wani abu da ya taɓa ma shiga tsakaninki da wannan mutumin. Ki fuskanci abin da yake gabanki domin dai ganin kin taimaki rayuwarki da 'yan uwanki da na iyayenki. Idan ma har kika koma gida da zummar ma kin fasa wannan aikin, mama ba za ta ji daɗi ba. Don Allah ki zauna ki manta da wannan mutumin a rayuwarki. Ki manta ma da wani abu ya taɓa shiga tsakaninku." Sosai jikina ya yi sanyi, tabbas maganar Fatima gaskiya ne, iyayena suna matuƙar son taimakona. Komawa ne na zauna cikin sanyin jiki muka ci gaba da zama zaman jira. A cikin ofis ɗin kuwa Ishaq ya gagara zama ya gagara tsaye. Burinsa kawai dai bai wuce ma a ce ya ga ya wulaƙanta wannan yarinya ba. Duban Hassan yayi kafin ya ce, "Ina buƙatar ganin na tozarta wannan yarinyar yadda nan gaba komai irin sunana ma ba za ta so ta ƙara ji ba. Me nufinka na cewa ma na ƙyale ta? Ina ganin ta a gabana. Ta zo har inda nake kuma ta zo." Murmushi Hassan ɗin yayi tare da cewa, "Sa, Ni a nawa tunanin, idan ma har wannan yarinyar aiki ta zo nema wannan kamfanin, to me zai hana ma mu bata aikin, sannan a bata a matsayin sakatariyarka? Ina ga wannan damar kawai muke da ita wacce ma zai baka ikon taka ta har ma ka mutsutsuke ta da duka ƙafafuwanka, domin dai talaka ce wacce ma daga ganinta ma wanda ba sa da galihu. Ka yi amfani da wannan damar wajen ganin ma ka idda nufinka a kanta. Idan ma kana son wannan damar zai baka iko har ma iyayenta ma sai ka taka su, ba ma ita kaɗai ba. Wannan shine kawai shawara ta a gare ka sa. Murmushi mai sauti Ishak ɗin yayi kafin ya ja kujera ya zauna yana ƙara sakin murmushi. Ƙafarsa ya saka ya haɗe, ya dubi Hassan ya ce, "Good, na fuskanci inda ka dosa, na kuma gane komai, don haka ka je a ba su aiki har ita da ƙawarta duka." Murmushi shi ma Hassan ɗin yayi, cikin zuciyarsa yake furta cewa lallai za mu sha kallo cikin wannan kamfani, domin dai tabbas wuta da auduga ne za su haɗu waje ɗaya, kun ga kenan za a yi ciye-ciye. Saka kai yayi ya fice yana sakin murmushi. Ko da ya fita ma sai da ya ƙare min kallo kafin nan ya shiga ofis ɗin Kawu Umar. Ya ɗan jima kaɗan kafin nan ya fito tare da Kawu Umar ɗin. Ina kallo yana nuna wa Kawu Umar mu da hannunsa kafin nan ya shige ya tafiyarsa. Bai jima da fitowa ba aka fara kiran waɗanda ma suke kan layi, a haka har aka iso kaina. Abun mamaki, domin dai kuwa ni ba su min interview ɗin ba. Takadduna kawai Kawu Umar ɗin ya karɓa tare da namban waya wanda za a same ni idan ma ya kira namban baba. In ya kira namban babana. Ban gane ba. Namban babana na bashin. Har na fito ina cike da mamaki. Haka Fatima ma ta shiga ta fito, tana fitowa muka kama hanyar tafiya. A cikin adaidaita nake tambayar Fatima sun mata interview, sanar da ni ta yi cewa wai ai ba su mata ba. Takaddunta kawai dai suka karɓa da namban waya. Sai lokacin hankali na ya kwanta, domin dai kuwa da har na fara zargin wani abu. Wani hira daban na ɗauko wa Fatima har ma muka isa gida. Mamanta tana kwance cikin ɗakinta na shige. Bacci na na samu na yi, ban ma tashi ba. Na fito daga ban tashe ta ba, na fito daga ɗata. Ɗata kuma? Ɗata kuma kifi ne da nake cewa ɗata? A'a. Maman tana kwance cikin ɗakinta na shiga. Bacci na samu tana yi, ban tashe ta ba, na fito daga nata ɗakin na yi namu. Zuhura na samu ita kaɗai cikin ɗakin, kunnenta manne da earpiece, sai faman bin waƙar Hamisu Breaker take yi. Kayana na gani zube a ƙasa wanda ma na wanke na goge su, duk ma an ninke an take min su. Cikin takaici nake bin kayan da kallo kafin nan na fara yi wa Zuhura magana. Ganin da na yi ma bata ji ba saboda wannan earpiece ɗin da ke kunnenta ne na taɓa ta. Cikin tsawa ta zare sa daga kunnenta tana cewa, "Dalla malama, me haka zaki wani taɓa ni? Kin ga ni fa bana son shishige fa." Ban damu da maganganunta ba, illa kawai ya tambayar ta ne na cewa waye ma ya zubar min ma da kayana haka take take min su. Dariya ta yi ta mayar min da amsa da cewa ni ce nan na zubar da su. Me to? Dan ma an zubar da wannan tsummo karan abun wai kayanki. To kuɗi na aka sace, na neme su na rasa, shine na bincike su cikin kayanki, domin dai na san talauci yana saka mutum masata. Ko na yi laifi ne? Hmm? In tambaye ki ko na yi laifi? Murmushi na yi na takaici kafin nan na ce, wai ke Zura, me yasa ma ba kya ƙaunar zaman lafiya ne kam? Kina fa min abubuwa da yawa a cikin gidan nan. Ina shanye su. Ba fa tsoron ki nake ji ba, kawai dai ina gudun fitina ne. Me kike da shi wanda zan sata? Kullum ke kina abu babu tunani da hankali a cikinsa. Kina yin aiki ne a cikin jahilci. Tashi tsaye Zura ta yi tare da cewa, iye, lallai Rashida wuyanki ya yi kauri. Ni kike kira jahila? To kin gaya wa uwarki ita ce jahila wacce. Bata karasa ba na ɗauke ta da mari, jawo ta ne muka hau kokuwa, da kuma Allah ya sa ma na fita ƙarfi, ai sai na kwantar da ita a ƙasa, na hau dukanta, tsakanina da Allah nake dukan bakinta, yayin da take faman kwara ihu, tana ta kwara ihu kawai. Hajiya ce ta shigo ɗakin namu da gudu gudu, salati ta saka tana cewa subhanallah, za ta yi kisan kai, wayyo Allah. Ki sauka a kanta shegiya Rashida, don ubanki ki sauka a kanta. Kusa da ni ta matsa tana cewa ki sauka a kanta na ce, don ubanki shegiya. Ko kallon inda Hajiya take ma ban yi ba.
Dukan Zuhura kawai nake domin dai kuwa raina ya yi mugun ɓaci, duk abin da zan yi da mutum ba na son ya ci min mutuncin iyayena. Hajiya ganin da ta yi ba zan ma daina dukan Zuhura ba ne yasa ta fita tana ta a zo a yi taimako, za a yi kisan kai a cikin gidan nan. Gabaki ɗayansu mutanen gidan tahowa suka yi da gudu-gudu. Mamanmu ma hayaniyar ne ya tashe ta daga bacci. Ashar mai ƙarfi Inna Salma ta lailayo ta lailayo ta ɗura min. A wannan lokacin dai kan da ƙyar aka ƙwaci Zuhura a hannuna. Bakinta kuwa ya kumbura suntum. Mari Inna Salma ta gaure ni da shi tana cewa, don durun uwarki, sake min ‘yata, kashe min ita zaki, shegiya tsinanniya. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shegiya tsinanniya, uban me mata miki? Da ke tun da dai kin tsane mu cikin gidan nan, ba kwa ƙaunar ganin mu ko? To wallahi ba zan yadda ba. Bari ubanta ya dawo sai an ƙwata mata haƙƙinta, shegu kawai. Mamanmu da ke tsaye cikin ɓacin rai ne tana mamaki ta ce, Inna Salma, ki ma maman Zura yarinyan ki maman Zura yarinya ta yi muku laifi, amma insha Allah zan hukunta ta, ba za ta ƙara ba da yardan Allah. Hajiya ne ta ce, rufe mana baki munafuka, ba ke ce wadda ma kika saka ta duk abin da take a cikin gidan nan ba? To bari Rabi'un ya dawo yau, yau kam zai mana tsakani da ku a cikin gidan nan. Ke kuma Rashida zan yi maganin ki cikin gidan nan. Tabe bakina na yi domin dai kuwa duk abin da za su yi sun daɗe ma ba su yi ba. Kowa yanzu ko babu komai ma na wuce tunda dai na daki shegiya tsinanniya, kuma wallahi ko yanzu ma ta ƙara zagin uwata babu abin da zai hana ban jibge ta ba. Duk cikin zuciya nake wannan maganar tawa. Gefen su na bi na raɓe na shiga ba tare da na ce da su komai ba. Ita ma maman mu bin baya na ta kawai. A ɗakin ta ta iske ni, ni na zauna na yi shiru ina tunani. Kusa da ni ta zo ta zauna kafin nan ta ce, me ya haɗa ki da Zura har ma kika saka hannu kika buge ta? Amsa na bawa mamanmu da zagin ki fa ta mun na sanar da ita ma duk abin da ya haɗa mu. A jiyan zuciya mamanmu ta sauke ta ce, ai da baki kula ta ba. Ki tattara kayanki, idan ma ta zage ni ai uwarta ta zaga ko? Kin ga dai Rashida bana so ko da wasa, dan Allah kar ki ƙara saka hannunki a jikinta. Kin ga su waɗannan mutanen ba sa ƙaunar mu ba sa ƙaunar mu, ba sa ƙaunar mu zauna lafiya da su. Kullum cikin bin mu suke yi da sharri. Don haka don Allah ki dinga kiyayewa duk wani abu da zagi da zai shiga tsakanin mu don Allah da su, bana so har ma ya kai ga kin sanya hannu ko ma kin yi da baki, kin ji ko? Amsawa mamanmu na yi da to kafin nan na kwanta a cikin ɗakinta. Na ji mama da ɗan kwanciya bacci ya sace ni. Na daɗe ina bacci, ni ce ma ban farka ba sai da ma aka kira sallar magariba, sannan na tashi na yo alwala na yi sallah. A barandar mamanmu muka zauna hira, dukkaninmu muna zaune ni da ƙannena. Duban Sadiq da Aisha da Jidda ne na ce su zo mu yi musaffa, amma da kayi za mu yi ba da Ƙur'ani ba. Haka dai kuwa aka yi suka matso kusa da ni. Suratul Baqara na fara karantowa sanda na yi shafi biyu sannan na dakata. Mamanmu ne ma ta ce ita ma za ta shiga. Muka amsa da to kafin nan ita ma maman namu ta taso daga inda na tsaya. Tana gamawa Jidda ta karɓa. Haka dai muka zauna muka dinga musaffa har sai da ma muka gama Suratul Baqara gaba ɗaya, sannan muka ƙara juyowa dukkanin inda muka yi inda kowa ya san da kowa ya yi, sannan ma muka tsaya cikin Ali Imran kan izun farko. Sannan muka tashi muka tada da sallar isha'i. Muna idar da sallar isha'i na ga shigewar Baffa Abdu ɗakin Hajiya. A zuciyata na ayyana cewa Hajiya ce ma ta kira shi ta sanar da shi faɗan mu da muka yi da Zura, ko kuma na ce dukan da na yi wa Zura. Baffa Abdu bai daɗe da shiga ba babanmu ma ya dawo. Baranda ya shigo muka masa sannu da dawowa, ko zama ma babanmu bai yi ba muka ji muryar Hajiya ta kwala masa kira. Amsawa ya yi tare da juyawa ya nufi ɗakin Hajiyar. Kusa da ɗan uwansa ya je ya zauna tare da mika masa hannu suka yi musabaha kafin nan ya fara cewa, Hajiya, sannu da hutawa Hajiya. A daƙile ta amsa da yauwa sannu. Aisha ta kwala wa kira, sanda Aishan ta zo ne ta aike ta tace ta je ta kirawo mata ni da mamanmu.
Da kuma Inna Salma da kuma Zura. Haka kuwa Aisha ta kira mu. Ko da na zo a gefe na zauna kusa da mamanmu. Haka ita ma kuma Zura tana zaune ne kusa da Hajiya. Magana Hajiya ta fara tana cewa, kai Abdu da kuma kai Rabi'u. Kai Abdu da kuma kai Rabi'u. Na kira ku nan ne domin dai ku min tsakani da waɗannan munafukan mutane. Ta nuna mu ni da mama, sannan ma ta ci gaba da cewa saboda wata rana ma za su yi min kisan kai a cikin gidan nan. Yanzu ku duba ku ga bakin yarinyar nan Zura, yadda wannan azzalumar yarinyar Rashida ta kumbura mata. Haka kawai ta hau jigarta kamar ma wanda ta samu jaka. Ina hana ta amma yarinyar nan ta ƙi ko saurara ta ma. Ƙarshe ma sai biyo ni ta yi da zagi saboda ma kawai da ta samu ɗaurin gindi daga wajenka ko Rabiu da kuma matarka. To don haka ma ba zan ma taɓa yadda da ku a cikin gidan nan ba. Da kuma zagin ma da yaran nan suke min Rabiu. Zaro idona na yi mamakin Hajiya babu tsoron Allah ta zabgo ƙarya wai ni ne nake zaginta, ku ji tsoron Allah fa. Babanmu ya tashi cikin ɓacin ya fita, ni kuwa har yanzu ma mamakin sharrin da Hajiya ta yi min nake yi. Shi dai Baffa Abdu ya yi shiru bai ce komai ba. Babanmu ne ma ya shigo hannunsa ɗauke da sanda, babu zato babu tsammani kawai na ji babanmu ya hau zabga min wannan sandar. Cikin azaba na danna ƙara, mamanmu ma bata ce komai ba, tashi kawai ta yi ta fice daga cikin ɗakin. Tsakaninsa da Allah babanmu yake duka na da sandan nan. Tun ina kuka har na dawo ma na gagara kuka. Daga Baffa Abdu, Inna Salma har Hajiya suna kallo babu wanda ya karɓe ni. Sai da babanmu ma ya gaji dan kansa sannan ya ƙyale ni yana haki. Nuna ni yayi da hannu ya ce, ba zan taɓa lamuntar cin mutuncin mahaifiyata ba a cikin gidan nan. Wallahi zan iya kashe ki akan mahaifiyata. Dole ki mata biyayya muddin ma kina son ma zaman lafiya da ni a cikin gidan nan. Ashe dama ba kya da mutunci Rashida, ban sani ba. Uwata ita ce ta zama ma abun zagi a wajenki, amma wallahi kin yi mugun bani mamaki. Ita kuma Maimuna tana ganin ki ma ta yi shiru ko? Kika gama zage min mahaifiya. Ko kin ma kyauta, to kin kyauta. Sakayyar da kuka nuna min kenan ko? Na gode. Ya gama maganarsa yana jinjina kai. Idanuwansa kuwa sun yi jajir tsabagen ɓacin rai. Ban ce komai ba sai ma hawayen da ke ta faman ma kwaranya a cikin idanuwata. Domin dai kowa domin ko da na yi magana ma na san ma ba saurara ta za a yi ba. Muryar Baffa Abdu na je na cewa yanzu sai ki yi haƙuri Hajiya, tunda dai kin ga dai ya hukunta ta a gaban ki, kuma ina da tabbacin cewa insha Allah ba za ta sake ba. Maganar faɗan su da Zura kuma ku bar maganarsa, ya riga da ya wuce, domin dai kuwa ni ban ma taɓa gani ko na ji sun yi faɗa ba. Wannan ma shaiɗan ne kawai da ya aiko shi, don haka kowa ya haƙuri maganar ta shige a haka. Tasowa Inna Salma ta yi tana cewa maganar dukanta da ta yi fa shine zaka ce a bar maganar shikenan ta daki banza? To wallahi ban yadda ba, dole a bi min kadun yata, ni ba zan yadda ba. Baffa Abdu ne ya ce haka na ce kuma dole a bar maganar, idan kuma ba za ki bari ba sai ki zo ki ɗauki matakin gamu, sai ki ɗauki matakin mu gani. Murmushi Hajiya ta yi tare da cewa to dukan ku dai ya isa haka, kowa ya shiru, domin dai kuwa duk matakin da nake so a ɗauka Rabiu ya ɗauke shi. Sai yanzu ma na fara ganin Rabiu ya fara dawowa hayyacinsa daga mugun gubar da wannan shegiyar matar ta sa masa. Don haka magana ma ta riga ta ƙare. Kallo na ta ita ce, tashi tashi ki fice min daga ɗakin munafukar banza. Tashi ne na fice daga ɗakin na yi wajen mamanmu ina zubar da hawaye. Daga inda nake na hango fitowar Inna Salma ran ta ɓace. Mamanmu ne ta dube ni tare da cewa kinga irin abin da nake faɗa miki ko? Ki dinga haƙuri, domin dai kuwa duk abin da haƙuri bai baka ba, bai baka shi ba, to rashin haƙuri ba zai taɓa baka shi ba. Da kin ji faɗan da nake miki kullum da ba za ki kula Zuhura ba, bare ma ku yi faɗa har ma a zo ana yi miki sharrin abin da ma baki ji ba baki gani ba. Sai ki gaba. Saboda haka sai ki kiyaye gaba, ki haƙuri ko? Ki tsaya ki tashi ki je ki kwanta kafin nan mahaifinki ma ya dawo wajen nan ya ƙara zage ki. Ban ce ma mamanmu komai ba, na tashi na shige cikin ɗakinmu. Zura na gani. Na shiga ɗakin ta tashi ta biyo bayana. Tana shigowa ta tuntsire da dariya tana min habaici tare da ɗaga min maganganu marasa ma daɗi. Shiru na yi ban kula ta ba. Na tattara kayana na mayar cikin Ghana must go na. Kafin nan na kwanta na juya wa Zuran baya, hawaye na zuba a cikin idanuwata. Babanmu ko da ya dawo barandar mamanmu faɗa ya hauta da shi Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Wai laifin mamanmu ne da ta tsaya tana kallo na na zagi Hajiya. Ita dai mamanmu ma bata ce masa komai ba. Har ma ya gama faɗar tashi, sannan na tashi na ce Allah ya baka, sannan ta tashi ta ce Allah ya baka haƙuri, ta juya ta shige ɗakinta. Sa, na gama haɗa rekod ɗin waɗanda suka zo neman aiki cikin kamfanin nan. Mutum 10 muka ɗauka kamar yadda maka ba mu umarni, cikin su har da Rashida Rabi'u da kuma Fatima Kabiru, wanda ka ce mu ɗauke su ko da ba su cancanci a ɗauke su ba. Kuma alhamdulillah gaskiya sa suna da takardu masu kyau. Result ɗinsu ya yi kyau sosai, kuma sannan ta iya art sosai da sosai. Juyowa da kujerarsa Ishak ɗin ya yi tare da cewa, "Good, sai ku sanar da duk wanda ya yi nasarar samun aiki. Sannan ita kuma wannan yarinyar Rashida take da suna koyaya ma, ku ba ta matsayin sakatariyata, kana iya tafiya." Yes, Umar ya ce kafin nan ya juya ya fice daga ofis ɗin. Mai da kansa Ishak ɗin ya ci gaba da rubuce-rubucensa. Rigingine wayarsa ta yi, ta fara ringing a rigingine. Kallon wayar ya yi, ya ga Suhail a rubuce a jikin sikirin ɗin. Tsaki ya ja tare ma da mai da hankalinsa ma ga aikinsa ba tare da ya ɗaga wayar ba. Ta kira wayar ya fi miss call guda shida, amma Ishak ma bai ɗaga ba. Sallamar Kabir abokinsa ya yi ya shigo cikin ofis ɗin tare da zama yana miƙa wa abokin nashi hannu tare da cewa, "Haba haba abokina, wannan ɗauke min wuta haka? Da har na fara ma shirye-shiryen ma zuwa ma biko, domin dai ko ma na fara gajiya ma da wannan yaji ma da kamun." Dariya Kabir ɗin yayi tare da cewa, "Abokina, ai kai ɗin ne fa ɗan iskan kaya ne. Dole sai da yajin kafin nan ma a zauna da kai lafiya. Yanzu ya aka ne, me labari?" Kafin Ishak ya yi magana wayarsa ta ƙara ringing. Suhaima ce dai ita ce mai kiran har ma yanzu. Tsaki Ishak ɗin ya ja tare da cewa, "Wayyo Allah na, wannan yarinyar ta fara addabar rayuwata, ta ishe ni wallahi." Dubansa Kabir ɗin ya yi tare da cewa, "Kar da ya Suhaima ce take kira." Ajiyan zuciya Ishak ya sauke tare da cewa, "Waye kuwa zai dame ni idan ma ba ita ba? Kai gaskiya Suhaima da mai ya ce wallahi da mutane sun shiga uku. Ta cika naci da yawa. Na ce ta daina kirana, idan ma ina da buƙatar ta zan neme ta da kaina ba sai ta neme ni ba." Dariya Kabir ɗin ya sheke da shi yana cewa, "Shegen kaya, wato an ci moriyar ganga ko? Bari kaya da korarta." Murmushi Ishak ɗin yayi tare da cewa, "No Kabir, ko ɗaya wallahi ba haka ba ne. Ban ma gama cin moriyar gangan ba, domin dai kuwa Suhaima yar hannu ce, ta san hanyar abubuwan. Matsalar ta ɗaya ce kawai da take so ta shiga tsakanina da ita, domin dai kuwa ta fara bijiro min da maganar na aure ta. Ni kuma wallahi ba zan taɓa auren ta ba. Mu tsaya iya bariki kawai, amma ban da maganar aure. Aure kan ma a kau da shi." Gyara zamansa Kabir ɗin yayi tare da cewa, "Amma Ishak, na tambaye ka mana. Shin sanda ka fara tarayya da wannan yarinyar yaya ma ka same ta, a budurwa ka same ta ko kuwa a'a?" Murmushi Ishak yayi tare da cewa, "Yes, budurwa na same ta. Hasali ma ni nitsatsiyar yarinya ce." Murmushi Kabir yayi kafin nan ya ce, "Good, haka nake son ji. To amma tunda da har ka san da haka, ka kuma san cewa soyayyar da take maka ne ya sa ma ta baka kanta har ma ka mayar da ita karuwarka. Kake saduwa da ita a duk sanda ma ka ga dama. To me yasa ma ba za ka aure ta ba?" Dariya sosai Ishak ɗin yayi kafin nan ya ƙare wa Kabir ɗin kallo ya ce, "Not possible. Dan kawai dai tana so na sai ta bani kanta, ba zan iya auren ta ba. Domin dai kuwa tunda dai ta iya bani ma kanta, kar ka yi mamakin cewa za ta iya ba wa wani ma kanta. Gaskiya ba zan iya auren ta ba. Matar da na riga na gama saninta a layi ba zan iya auren ta ba. Kai, ni fa bari ma na faɗa maka gaskiya, ban taɓa son Suhaima ba ko sau ɗaya. Jikinta kawai nake so, kuma ta bani, kuma na san ko yanzu na ji ina da buƙatar ta, ina kiranta na ce ta zo, za ta zo, kuma ma za ta bani jikinta. Kaga kuwa babu amfanin ma aure tsakaninmu." Tashin hankali. To, ma saurare, duka duka a nan wurin zan dakata. Littafin nan sunan shi Ruɗanin Zuciya Biyu, wanda kuma muna cikin duniyar tunanin da wannan jarumar labarin nan take yi mana, insha Allah. A littafi na shida kenan muke, wanda kuma nan ne ya zo ƙarshe a cikin littafi na shidan. Kamar yadda kuka sani, ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku wannan labari, wanda kuma na sadaukar da shi a madadin karatu na ga Masu bibiya ta da suke nan a Euro, masoyana, masu sauraron littafi na, masu haƙuri da ni a duk yanayin da zan juyo da shi, masu kuma bani shawarwari, masu kuma taimaka min, masu kuma taya ni da addu'a al'amuran rayuwa. Na gode sosai da kulawarku a gare ni. Sadaukarwar labarin gaba ɗaya madadin karatu na ga jama'a na da suke Euro, jama'ar mu baki ɗaya. Littafin ya samu rubutu ne kamar yadda kuka sani daga Ummu Nasma, wato Rashida Usman. Saboda haka mu haɗa littafi na bakwai kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba.